Garinmu ya ce in gaishe ka. Ya Rasulallah, matata tana gaisuwa. Ya Rasulallah, ɗana ma na gaisuwa. Ya Rasulallah, wani ya ce. Sai ce, dakata bawan Allah, daga ina kake? Yace, ni ne na fito daga Maghrib can. Yace, ai Allah ya turo su mala'iku suna yawo a duniya su nemi ina ake wa Annabi salati. Duk wanda ya wa Annabi salati sai su ɗauko su isar wa manzon Allah. Ka ce wa wanda bai samu daman zuwa ba daga inda yake yi wa Annabi salati. Saboda haka kaga wannan masallaci ana ziyara kuma akan ziyarci kabarin manzon Allah. Sai Baqiya, inda ake binne mutanen Madina tun daga zamanin Annabi har wannan lokaci. Baqiya nan ake binne mutanen da ke cikin garin Madina har rayuwa ta kawo ƙarshe. Manzo Allah yakan je yana da rai ya tattaki ya je makabartan ya musu sallama, ya nema musu gafara. Saboda haka manzo Allah yake wanda ya shigo nan Madina ya je Baqiya ya musu addu'a. To kaga nan na biyu kenan, ana zuwa Baqiya. Na uku, manzo Allah yakan taka kowane ranar Asabar ya je masallacin Quba. Masallacin Quba shine masallacin da aka fara ginawa kafin masallacin manzo Allah. Shine inda Qur'ani ce la masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka asa shi, aka aza tubalinsa bisa tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya yaba waɗansu mutane da suke tsayuwa suna ainihin wato mai da al'amarin zuwa ga Allah. Manzo Allah yakan je masallacin, ya ce duk mutumin da je masallacin Quba ya yi nafila raka'a biyu ko ya sallah a ciki, za a ba shi lada kamar wanda ya umra. Kenan kaga masallacin Quba na cikin wuraren da manzon Allah ya umra. Sai wuri na huɗu shine inda aka yi yaƙin Uhud. Ka je ka ga shuhada wanda suka yi shahada a yayin da aka yi wannan yaƙi na Uhud, su ma kai musu sallama, ba ka roƙon su, ba ka wani. Daga nan wannan su ne wuraren ziyara da Annabi ya shar'anta cewa in an zo Madina za a kawo ziyara. Wurare guda huɗu kenan: masallacin manzon Allah wanda ke ɗauke da wato kabarin manzon Allah a cikin gidansa da kuma rauda a wannan. Na biyu sai masallacin ina Quba, kafin nan sai Baqiya inda ake binne mutanen Madina. Na ƙarshe na huɗu shine Uhud. Wa'annan su ne wuraren da manzon Allah ya shar'anta cewa in alhaji ya zo ko mai ziyara ya zo ya kai ziyara wa'annan wurare. Idan ka wuce wa'annan wuraren, duk inda ka je to ka je yawon buɗe ido a Madina, ba wurare ne da zaka je kuma kai wani ibada don neman lada ba. In ka je babu laifi, ka je Khandaq ka ga yadda aka yi yaƙin Ahzab, babu laifi ka kai ziyara irin na shaƙatawa. Ka je akwai Kiblataini, masallacin da ake cewa tarihi ya nuna an yi sallah alƙibla guda biyu, an kalli Kudus lokacin da manzo Allah ya wata kusan 16 ko 18 a nan Madina yana kallon Masjidul Aqsa. Daga nan Allah ya sako da aya: qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tarda. Allah ya nuna wa manzo Allah ya juya fuskarsa zuwa masallacin Kaaba ya yi sallah. To a wancan masallacin ba su da labarin Annabi ya juya. Wani sahabi ya fita daga wannan masallacin ya koma ya same su suna kallon Masjidul Aqsa, ya ce ai Annabi ya bar wannan alƙibla ya koma kaza. Suna cikin sallan suka juya. Saboda haka sai mutane suka so su ga tarihin wannan masallaci, amma ba wai yana cikin inda Annabi yake kai ziyara. Saboda haka in ka je don ka ga irin wannan tarihi babu laifi, ka zo ne cikin garin Madina, kuma bayan ka yi ziyara da shari'a ya ce, to kuma kana yawon buɗe ido da sanin tarihi.